Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma na wannan gida, muna kowa da kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana ta Juma'a mai albarka. Kwana biyu kun ji mu shiru saboda yanayin al'amura da suka yi mana yawa da kuma yanayin rashin samun lokaci. Shi sa irin haka ya faru. Kuma cikin ikon Allah yau mun samu lokaci, muka ce za mu ba da abin da yake available insha Allahu ta'ala. To kamar yadda kuka sani dai, wannan channel namu mai albarka, saboda ku ya ɗore ya kai har zuwa wannan lokaci, wannan mataki. Domin ku, ku ne ƙarfin gwiwanmu da kuma muke yin duk abin da ya kamata. Don mu faranta muku muka buɗe shi domin mu ƙara da ku ilimin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore mana. Domin an ce amfanin ilimi amfani, in kana da ilimi ba ka amfani da shi, to ya zama aikin banza. To wannan kuma sirrika domin al'umma ne su maka addu'a na fata alkhairi. To yau sirrin da muke tafe da shi dai sirri ne akan abin da yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya a wannan zamani da ake ciki na tsadar rayuwa. Abin da ya shafi buɗi na samun arziki da kuma cire mutum ƙunci daga halin da yake ciki insha Allahu ta'ala. To kar a ji yayi tsauri sosai, amma ba kwa bi na bashin rantsuwa. Ba zan ce komai ba dai sai an jarraba tukun shine za a tabbatar da abin da na faɗa. Ta farko abin da za a nema shine za a nemi idon raƙumi guda biyu. Duka idon guda biyun za a nema. Ba wai raƙumi biyu ba, raƙumi ɗaya amma idanuwan biyu. Sai kuma a samo citta mai ƙoƙo guda ɗaya, ba fasa ta za a yi ba. Hakan ta dai. Sai kuma a samo idon bijimi, idon saniya kenan, guda bakwai. A samu farin zakara. To aka samu waɗannan, alhamdulillah. Sai a rubuta Suratu Yusuf a ƙafa ɗaya kacal. Idan aka rubuta, to shikenan, masha Allah. Sai a dafa, in an rubuta Suratu Yusuf sai a wanke rubutun. Bayan an wanke sai a yanka wannan zakaran. Sai a dafa shi da wannan ruwan rubutun. Za a dafa shi. To shi kuma wannan citta mai ƙoƙo da idanuwan saniyan nan da raƙumin nan za a haɗe su ne a gu ɗaya. Za a ƙone su. Za a ƙone su gaba ɗaya, za a ƙone su. Amma fa lokacin da za a dafa wannan zakaran, ba a buƙatan wani ya ɗanɗana, sai kai wadda za ka ci, kai ne kaɗai za ka ɗanɗana. Ko wadda za ta dafa, ko wadda zai dafa, ko tukunyan ba a so ya lasa. Balantana a ce har a ci wani abu. To idan aka yi haka, alhamdulillahi, bayan an ƙona waɗannan idanuwan da citta mai ƙoƙon nan, yau sai a barbaɗa wannan, dama za a ƙone shi ne zai zama baƙin magani. Sai a barbaɗa shi a cikin wannan zakara. Idan aka barbaɗa shi ne kamar gishiri kenan. To shi kenan sai ka samu, amma za a samu fa kaucin tumfafiya. Eh, za a samu kaucin tumfafiya. Shi ma zan faɗa muku ya za a yi da shi. To idan aka yi haka, to shi kenan. Lokacin da za a sauke wannan naman, kar a ɗora shi a ƙasa. A samu waje sai a ɗora shi. Sannan kai ma sai ka samu waje, ka samu wata kujera haka sai ka zauna a kai. To shi kenan, lokacin da za ka ci sai ka yi niyya irin waɗanda kake so ka yi mu'amala da su na kasuwanci ko na me, ka kira sunansu, duk mutum dai shahararsa. Lokacin da za ka ci nan sai ka kira shi. Allah, ina son wane, ina son wane, ina son wane, ka yi niyya.
Shikenan sai ka ci wannan naman. To shikenan, bayan ka gama ci ba za ka fasa ƙashi ba. Sai ka tattara wannan ƙashin gaba ɗaya, ba ƙona shi za a yi ba. Za ka shanya shi ne ya bushe. Idan ya bushe sai ka samo wannan kaucin nan na tumfafiya, sai ka haɗa su gaba ɗaya. Bayan sun bushe sai ka haɗe sai ka dake. To idan ka dake sai ka samo Peak milk, ba ta ruwa ba, ta leda. To ita idan dare ya yi to sai ka tsakuri wannan garin, sai ka haɗa da Peak milk, sai ka zuba ruwa madaidaici haka, sai ka kwaɓa sai ka sha. To shikenan dai, sai an jarraba dai sosai ma. Domin ba kwa bina bashin rantsuwa, sai an jarraba abin da aka gani. Wannan ko mene ne ke damunka, ko sihiri aka maka aka tattoshe maka, wajen niyyan nan za ka yi niyya. Ya Allah, duk abin da aka yi mini ko daga wane ne ko aljani ne ko wane ne, ya Allah ka karya shi. Ya Allah ka sanya alkhairi ta ko'ina su bibiye ni, ka sa jama'a ta ko'ina da alkhairi. To insha Allahu za ka ga ikon Allah yadda al'amuranka za su buɗe ta ko'ina, alkhairi gabar yamma, kudu, arewa. Insha Allahu ta'ala wannan haka yake. Domin duk abin da muke baku muna baku abu ne wanda muka san cewa mujarrabi ne a gare mu. Domin ƙarin bayani, lambar wayar mu ita ce dai 080 68 24 15 33. Insha Allahu. Sai ku yi subscribing, ku yi sharing domin al'umma su masu amfana da wannan babban alkhairi. Insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.